Wani lokaci can baya nake cewa matsalar da da yawan 'yan mata ko mata suka samu, wato ba su iya tantance masu son su da kuma masu sha'awansu. Sai ta je ta kama wadda ba zai aure ta ba, rayuwarta zai lalata a matsayin masoyi. Gabar guda ɗaya ce, shine maganan aure. In ya zo, in maganan aure ya zo, masoyi ne. In ba maganan aure, to ba masoyi ba ne. Haka addini ya zo da shi. To yanzu akwai wayar da kai ko babu? Yanzu wacce ta fahimci haka za a ɓata mata lokaci? Ba za a ɓata mata lokaci ba. Annabi ya ce lam yura, wa fi riwaya lam nara lil mutahabbaini mislun nikah. Annabi ya ce in dai masoya biyu ne na gaskiya, annabi ya ce maganan aure ne. Ba wani zance, annabi ya ce maganan aure ne. Hadisi ne al-Imam Ibn Majah ya fidda shi, Malam Albani ya inganta shi. Lam yura lil mutahabbaini mislun nikah. Annabi ya ce in dai soyayyar gaskiya ne tsakanin mace da namiji, annabi ya ce ba wani abu sai maganan aure. Yanzu don Allah an hutar da masoya ko ba a hutar da su? Awa, shekara uku, shekara uku kina soyayya babu tabbas maganan aure? Shekara uku kina soyayya babu maganan aure? In ya zo, in maganan aure ya yi, a yi maganan aure. In ba maganan aure, ya tafi abunsa. Idan ya ce miki zai yi karatu ko zai yi gini ko zai yi wani abu, ya zo da iyayensa da iyayenki a ƙulla magana. In karki yadda sai ya gama gini. Karki yadda sai ya gama gini, karki yadda sai ya gama karatu. In haka ne yana so sai ya ƙarasa karatu, ya zo iyaye su ƙulla magana. In ya ƙi ya turo iyaye su ƙulla magana, za ki yi kukan da na sani. Yanzu akwai abin da ya fi musulunci daɗi? Babu. A bari in baku waɗansu misalai guda biyu. Ba a auna masoyi da wannan nacin soyayya da kiran waya ɗin, da kalmomin soyayya, kira dare da rana, ba da fulawa, kalmomi masu daɗi. Duk wannan ba ma'auni ba ne na masoyi. Duk wannan ba ma'auni ba ne na masoyi. Masoyi maganan aure yake yi. Kun fahimta? Akwai wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya fidda shi. Waɗannan mutane guda uku, in talaka salasatu rahatin mimman kana qablakum hatta awakumul mabit ko ila garin fadakaluhu. Annabi ya ba da labarin waɗansu mutane guda uku da suka fita, dare ya musu, suka shiga wani kogo ko wani dutse ya faɗo ya toshe kogo. To daga cikin abin da suka yi tawassuli da shi suka roƙi Allah ya buɗe musu wannan kogon. Amma ina da kun tuna wannan kisar. Shi na biyun sai ya ce, Allahumma ya Allah, innahu kanat li ibnatu ammin. Ya ce akwai wata 'yar babbana, kanat ahabbun nasi ilayya. Wannan 'yar babban nawan ita ce mafi soyuwar mutane a gona. Duk wani ɗan adam da nake so, to na fi son ta a kan shi. Kun fahimci magana? Annabi ne yake ba da wannan labarin. Kun san dai ai ba ƙarya mutumin yake yi ba. Innahu kanat ibnatu li ibnatu ammi. Yace akwai wata 'yar baffana, kanat ahabbun nasu ilayya, ita ce mafi soyuwar mutane a gona. Duk wani da nake so na fi sonta a kan shi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu rijalun nisa. Yace ina son wannan yarinyan sama da yadda maza suke son mata. Duk wani namiji da kaga yana son wata, ko ka taba ganin ya so wata, wannan mutumin ya ce ina son yarinyan nan sama da yadda wancan yake son wacce yake so. Jama'a kun fahimta? Kuma yana gaya ma Allah ne.
Kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu rijalun nisa. Yace ina son yarinyar nan sama da yadda maza suke son mata. Duk inda kaga ana soyayya, duk yadda soyayyar ta yi zafi, ya ce nasu wasa ne akan son da nake ma yarinyar. Sai ya ce fa'arattuha ala nafsiha, sai na so na kwanta da ita, na yi zina da ita, famtana at, sai ta ƙi. Yanzu wannan zafin soyayyar ina dama ga abin da yake so. Ba ku gane misalin ba? Kun gane? Wato wannan zafin soyayya da kike yi da shi ba shi yake nuna aure ba ne, ba shi yake nuna son ki ba ne. Wataƙila sha'awarsa kawai yake so ya biya bukatarsa da ke, damuwansa ya taɓa jikinki, damuwansa ya biya bukatarsa da ke. Wannan mutumin ya ce ina son ta sama da yadda nake son kowa. A wata riwaya ya ce ina son ta sama da yadda maza suke son mata. Aurenta za ka yi? Ce sai na nemi in kwanta da ita, sai ta ki. Ina kun ga irin soyayya? Hatta alammat biha sanatun min sini. Yace ana nan wata shekara ta zo da zafi daga cikin shekaru. Faja'at ni, sai ta zo neman taimako a gona. In ji shi, ga halin da ta shiga na kakani kayi, tana so in taimake ta. Fa'aitaituha 20 wa mi'ata dinar. Yace sai na bata dinari 120, ala an tukhalliya baini wa baina nafsiha, akan ta ban dama in yi zina da ita. Ina dai kun ga har yanzu abun yana nan. To ƙarshe da ya zo wajen zinan har ya samu daman, ta mai nasiha, ta ce ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah ya gyara. To amma waccar soyayya mai zafin soyayya ce? Wani zai kira ki ya tashe ki da asuba, duk kina bata lokacin ki. In gaskiya ne kawai ya fito ku yi maganan aure. Zai tura miki data, zai tura miki kuɗi, zai tura miki kaza, zai saya miki waya. Yanzu don Allah, wadda ya saya wa budurwa wayan 700,000 yana so ya aure ta? 700,000 ba zai aura mishi ita ba? Haka ne? A to ku saurara ku ji. Yanzu ita wannan da ta shiga matsala, ta zo ta ba da, ta kawo kukan damuwanta, aka bata dinare 120 don a biya buƙata da ita. Ina agun ta miƙa wuya ko? Haka ne. Ai in dai za ki dinga karɓan kuɗin maza, in dai za ki karɓi kuɗin maza, baki sha maganin kare kanki ba. In dai za ki karɓi kuɗin maza, baki sha maganin kare kanki daga fasikai ba. Ku dubi tsawon lokaci da soyayyar da ya nuna mata, duk hanyar da zai bi ya bi taƙi, amma lokacin da ta faɗa matsala ta zo ya taimake ta, ya ba ta dinar 120, ya ce amma sharaɗi sai ya kwanta da ita. Fa fa'alat, sai ta yadda. A wajen da za a yi alfashan ne ta mai nasiha, kuma Allah ya shirya da shi. Jama'a muna fahimta? Don Allah akwai abin da ya fi musulunci daɗi? Yanzu wacce ta ce za ta yi rayuwar addini za ta faɗa tarkon waɗannan?
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.